من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a wannan marece mai albarka, marecen Subudu, 6 ga watan Ramadan, wata mai albarka, hijira tana da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga watan uku shekara 2000 da shekara 24 da haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kamar kullum, yau ma Allah ya ba mu dama da muke tafsirin Alƙur'ani a daidai wannan lokaci a kuma wannan masallaci a cikin wannan gari na Damagaram. Jiya mun kwana a ƙarshen Suratul Fatahi, yau za mu tashi a farkon Suratul Hujurati. Suratul Hujurati tana daga cikin surori madaniya kamar yadda za mu yi. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الحجرات مدنية وهي 18 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan sura da sunan Hujurati. Hujurati ana nihin ɗakuna na mata. Wannan kuma ana nihin da su ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan sura an sabkar da ita ne bayan hijira, don haka madaniya ce. Sannan ita wannan sura tana da ayoyi guda 18, kuma abin da ke wannan sura take karantar da mu ladubba na zama a musulunci da zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah yake fa buɗe surar da cewa ya ayyuhal ladina amanu. Ka karanta? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Allah ce la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi. Kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda za ku aiwatar da wani aiki da sunan addini, kar ku yi gaban kanku sai bayan Allah ya aiko ma annabi, annabi ya koya muku yadda za a aiki. Shine ladabin farko. Kamar yadda malai yake cewa hazihi ayatun addaba Allahu ta'ala biha ibadihi almu'minin. Waɗannan wasu ayoyi ne da Allah ya ladabtar da bayan shi mu'minai da su.
Fima yu'amiluna bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam, yadda ake yin mu'amalar zaman tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min at-tawqir wal ihtirami, yadda za a girmama Annabi da ganin ƙima shi da ganin darajar shi, wat tabjil wal izam, yadda za a karrama shi, a ɗaukaka shi, sannan a girmama shi. Faƙala tabaraka wa ta'ala, sai Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tuqaddimu, ay la tasri'u fi ashiya'i, kada ku yi gaugawa a cikin wasu ababe, baina yadayi Allah, a gaba ga Allah, ay qablahu, kafin Ubangiji ya muku bayani ku kuje ku yi. Bal ba haka ba ake yi, kunu tabi'an, ku zamanto masu biyayya ne lahu, ga Allah da manzan shi, fi jami'il umuri, cikin al'amuranku gaba ɗaya, ya zamanto kuna biyayya ne ga Allah da manzan shi, ba kuna ƙagawa ba ne. Shi yasa wani malami yake cewa mu al'ummar Annabi an umarce mu da bi, ba a umarce mu da ƙagawa ba. An haramta mana ƙagawa, an haramta mana in wani ya ƙaga mai imani da abin da yi ko mai koyi da shi. Kar mu ƙaga, kar mu goyi bayan wanda ya ƙaga, kar mu yi wani abu baƙo, kar mu kuma wani ya yi mu goya mashi baya. Wannan ya dace da hadisin Ummina Aisha radiyallahu anha da Imamu Muslim da Buhari suka ruwaito, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa: man ahadasa fi amrina hadha, man ahadasa, wanda ya ƙaga ya fara, fi amrina, cikin al'amarinmu, wannan umarninmu, wannan lamari na addini, sai wani ya ƙagi wani abu a ciki, ma laisa minhu, wanda ba mu ne muka ce a yi abin ba, kai ne ka ƙage shi ka haɗa da addini. Manzo Allah ce fa huwa raddun, an mayar mai. A wata ruwaya sai aka ruwaito hadisin da man amila amalan laisa alaihi amruna, wanda ya aikata wani aiki babu umarninmu, ma'ana ba Allah ba ne ya aiko wa Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu yayi bayani. To idan kai gaban kanka ka zo kai ka fara yi, Allah ba zai karɓa maka ba. Idan ba kai ba ka fara yi, wani yayi, sai kuma kai koyi da wani dan yana babba gare ka, to da kai da shi Allah ba zai karɓa ba. Malamai suka ce wannan shine dalilin da yasa aka ka hadisin ruwaya biyu. A hadasa, wanda shi ya kaga shehu, man amila amilan, shi amalan wanda yana nihin wanda ya aikata, ba kai ka kaga ba, ka tardo ana yi, kila an kaga da shekara 100 aka aihe ka, da 200 aka aihe ka, sai ka tardo, sai ka ce to na tar da iyayena da kakanni suna irin wannan aikin, niyya na iya, tunda ba ni na kaga ba. Allah ce to kai ma ba za mu amsa maka ba. Kenan da mai kagawa da mai bi ba wanda Allah zai amsa. Domin Allah yana faɗar bayinsa muminai wanda suka yi kowa girman daraja a gaban Allah su ne suwa? Annabawan Allah, manzanni da mala'iku. Allah sai yake cewa ba ‘ya'yana ba ne, don ni ba ni da ɗa, ba abokan tarayya na ba ne, don ni ba ni da abokin tarayya. Dukkaninsu bayi ne. Sai Allah yake cewa bal ibadun mukramuna.
بل عباد مكرمون.
Ya siffas take?
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ce bal ibadun mukramuna, ba 'ya'yan Allah ba ne, ba abokan tarayya Allah ba ne. Kamar an tambayi Allah matsayin su, sai yayi bayani ya ce ibadu bayi ne masu tsananin yawan bauta, mukramuna masu girma, ni na girmama su saboda bautar da suke mini.
Ga ma cikin aikinsu na bauta, la yasbiqunahu bil qawli, ba su gabatar Allah da faɗar wani abu su faɗa kan Allah ya faɗi ba su faɗi. Wahum, su annabawa da mala'iku, bi amrihi, da umarnin Allah ne, ya amalu da suke aiki. To idan annabawa ma kansu suna jira sai an ce su yi su yi, sai an ce su bari su bari. Shi yasa Annabi Muhammad da yake shi yafi kowanne daga cikin manzanni daraja, sai Allah dan ya nuna maka bi yake, he Allah ya ce mishi ittabi ma uhiya wa uha ma uha
واتبع ما يوحى إليك.
Ka ba abin da na yi wahayin shi zuwa gare ka, wasbir, kai haƙuri, hatta ya hukuma Allah, har Allah ya hukunci tsakankaninka da kafirai. Kenan annabi ma me yake yi? Bi yake yi, baya kagawa ya ce ayi kafin Allah ya ce ayi. To idan annaba ba samu wannan matsayin ba na su kaga abi, dan Allah ina tambaye kuwa zai samu wannan matsayin? Babu. Kuma sannan annabi ya ce alaikum bi sunnati, ina muku umarni mai ƙarfi da ku riko da sunnata. Sai kuma yake cewa wa iyyakum wa muhdathatil umur, kashedi ku kiyaye fararrun abubuwa. A cikin hadisin Irbad bin Sariya yake cewa innahu man ya'isha minkum, wanda ya rayu rayuwa ta yi tsawo yau da gobe cikin ku, ku al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fasa yara ikhtilafan kasiran, wallahi mai tsawon rai sai ya ga saɓani mai yawa. To idan mun ga saɓani ana ta rigingimu a harkar addini, ya zami? Sai manzo Allah ke cewa alaikum bi sunnati, ku ƙyale ra'ayin kowa, ku dawo ku bi abin da yake ni na karantar da shi, ku dawo ku bi sunnonin halifofi na sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Yace wannan ku bi shi ibada ce, amma duk abin da ya zo daga baya ba karantarwa ta ba, ba karantarwa sahabbaina ba, ba fahimta ta ba, ba fasara sahabbaina ba, fahimtar wani, duk yadda kuke ganin shi da daraja, duk yadda kuke ganin shi malami, duk yadda yake nuna muku yana da tsoron Allah, ku ƙyale shi. Allah bai ba ku ba umarnin ku bi shi, kuma Allah ba zai tambaye ku ba gobe kiyama yaya kuka yi da malam wani. Abinda Allah zai tambaye ku, zai tambaye ku yaya biyayya ku ga annabi. Shi kanshi malam wanan sanda ake tambayar ka yaya ka bi annabi, to shi ma sai an tambaye shi ka bi annabi. Kuma sannan sanda za a ma wannan tambayar duk duniya ba kowa a wurin. Dan ana ma tambayar ne a lokacin da aka karɓi rayuwarka aka saka cikin kabari, kai ɗaya tak ne, daga kai sai wannan mala'ikun. A sannan ne za su fara harkokin lahira na kiyama, ya fara daga gare ka. Kiyamarka ta fara tashi kenan. Dan daga ka mutu an fara maka harkokin kiyama, yanzu ba harkokin duniya ba ne, duk al'amuranka na gobe kiyama ne. To ala ana kai ka cikin kabari sai mala'iku zo su tada ka su zamanar da kai, su ce man rabbuka, me kake faɗa game da Ubangijinka, waye abin bautarka? Mai imanin da ya rayu akan imani a wannan duniya sai ce rabbi Allah, Ubangiji abin bautata shine Allah subhanahu wata'ala, babu wani abin bauta da cancanta sai Allah. Sai su ce to shikenan, wa man nabiyuka, waye annabin da aka aika maka ya karantar da kai addini, har ka san addini, ka san yadda ake bautawa Allah, tunda Allah bai magana da kai. Sai ka he mai imani ce nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon da aka aika mini shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai su ce wa ma dinuka, to me addininka? Sai ka ce mai imani ya ce diniyar Islam, addini na shine musulunci. Yanzu an mishi tambayar ɗaya ya ba da amsa, ta biyu ta zo ya ba da amsa, ta uku ta zo ya ba da amsa. Sai mala'ikun nan sai su haɗe mishi tambayoyin wuri guda, suna son ya samu me? Ya samu firgita. Sai su ce musu man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Madadin sai an mishi tambaya ɗaya ya ba da amsa a jeho ɗaya, sai suka jeho su duka ukun gaba ɗaya.
Sai ce nabiyina wannan rabbuna Allahu, nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dinil Islam. A lokacin fanadil munadi, sai wani mai kira ya kira minas sama'i, daga sama, sai ce masa kai an sadaka abdi, bawa na fa ya faɗi gaskiya. Bawa na da ya ce ni ne abin bautar shi, Annabi Muhammad ya bi musulunci yayi, wannan abin da bawa na faɗa gaskiya ne, ni ma shaida ne akan haka. Yanzu kaga an dakatar da mala'iku, an ce musu to su yi tsaya, bawan nan na kirki. Yanzu ba ma tsaya ba, ya ce to ku tahi ku je ga aiki da za ku mishi tunda baƙonmu ne. Ya ce ku je ku jayo ku kawo mishi shimfiɗa daga aljanna dan ya huta, kuma ku buɗe titi daga inda yake zuwa aljanna ya raka tsinkayanta, yana ganin ta ƙamshi da ni'ima da sanyin ciki yana shigowa cikin kabarin. To sanda aka buɗe kabarin aka ce sai a mai a ce sai su ce amma kabarin yalwa faɗi, iya inda in kai tsaye zaka iya hango, wato nan ne faɗin kabarin, sai a gewaya a haka. To sai a ce kabarin faɗin kabarin mumini kenan. Sai a shigo da kamshin aljanna. Kaga kuma abin da zai zo daga aljanna zai zo tare da haske ko da ni'ima, ga shimfiɗa, har sai mutum ya tsinkayi gidan shi a aljanna, ga ma gidan gine-ginenta, ga iyalan shi suna mulmushi. Sai ce ya Allah a tada kiyama mana, a ce ka kwantar da hankalinka, gauga me kake, ka nutsu zaka je. To kaga wannan me ya kawo mishi haka? Biyayya ga annabi. Idan da ya saba ma annabi, amsa ɗaya bata zo ba cikin ukun nan da ya hallaka. Shi yasa Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad haqiqa kana lakum fi rasulillah, a rayuwar manzon Allah kuna da uswatun hasanatun, koyi kyakkyawa. Domin duk inda kai kama da annabi abin mai kyau ne. Duk sanda ka aikata wani abin da ya aikata, to kai abin da ka aikata mai kyau ne. Duk sanda kai kama da annabi ta shiga, to kamar mai kyau ce. Uswatun hasanat liman kana yarjullah. Allah ce wannan ga duk mutumin da yake kwaɗayin haɗuwar shi da Allah ta yi kyau. Wal yawmul akhir, duk mutumin da yake kwaɗayin haɗuwar shi da lahira ta zo mishi a sauƙi ba da tsanani ba, to wajibi ne sai ya koyi da annabi. Wasu malamai suka fatara liman kana yarjullah, wanda yake tsoron haɗuwa da Allah, wanda yake tsoron ranar kiyama kar a mishi azaba, to yayi koyi da annabi. Wannan aya tana cikin suratul Ahzab, kuma tana magana ne akan yaƙi. A daure idan manzon Allah bai gudu ba kar ka gudu. Idan manzon Allah yana wurin yaƙi, in ya fito dole ka fito in dai lahiyar kalau. Domin bai kamata ba a ce annabi yana hilin daga kai kana ɗakin ka kwance. To a yaƙi ma ayat ta sabka aka ce sai an yi koyi da annabi, a yi jarumci irin nashi, a yi yaƙini irin nashi, a yi haƙuri kamar shi. To idan a yaƙi da akwai salwantar rai aka ce duk da haka sai ka yi koyi da annabi, kuma ka san annabi kai ba kai shi ƙarfi ba, ba kai jarumta ba, amma aka umarce ka da koyi da shi. To wani abin da ba yaƙi ba na sallah ko azumi ko zikiri wanda ake a nitse, to a cikin tashin hankali ma an umarce ka da koyi da annabi, ba a baka ba dama kai yadda ka ga dama, ina ga kwanciyar hankali. Ai inda za a ma sauƙi a wurin rigima ne za a ce an ka gudu ba matsala ba ne ko? To ya ka ce ko a wurin rigima an ka gudu ka bar annabi kai laifi, sai ka yi koyi da annabi, ka cika alƙawari. To shi ya sanya in dai kai mutumin kirki ne, to ba za ka goyi bayan ƙaga wani abu a addini, kuma ba za ka goyi bayan wanda ya ƙaga ba ka mishi biyayya, ka tara mishi ƙasa ya samu mabiya, ko ka ɗauki kuɗinka ka zuba irin inda ake sa ma annabi kishiya, kai kuma kana taimaka ma wannan mutanen da kuɗi. To sai Allah ya tambaye ka gobe kiyama wannan kuɗin da ya baka ya kaci amana ga bayan Allah Suna so su haddace Alƙur'ani, baka taimaka musu ba. Ga masu tauhidi suna so su karantar da mutane abu sunna Annabi, kai ka kiya, ka zama dan tawayen su, ka je kana ba da kuɗi ana bidi'a. Domin dan bidi'a baya son ruwan Alkausara. Gobe kiyama baya shan wannan ruwan da Annabi yake ba bayan Allah. Shi za a kore shi tun da wuri, kuma Annabi ne zai ba da izini a kama shi. Dan bidi'a ko ya ga Annabi, ba abin da ganin Annabi zai mishi. Domin hadisin da aka Imam Malik rawaito na cewa za a tado mutane da alamu na alwala hori biyar, fuska da hannaye da ƙafafu, su ne alamun al'ummar manzan Allah. Ya su taho ana manzan Allah ce, "Ku taho gani, ku taho gani." Yana tsaye a bakin tafkin Alkausara yana ba bayan Allah ruwa suna sha. Malamai Annabi ke kwasa da hannun shi ya ba su, su kuma wanda ba malamai su kai kake zawa ga moda sai ka ɗauka ka sha ruwan da in ka sha shi ka daina jin kishirwa har abada. To wannan daidai lokacin da mutane kuma kishirwa ta kai kishirwa, sai ga wasu mutane sun taho da hori biyar, ma'ana su musulmi ne, sun yi sallah. Sai mala'iku su shiga tsakankanin su tare su kamar suna maida su. Sai manzo Allah ce, "Ya za ku maida mana al'umma ta bayan al'umma ta ne?" Sai su ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Qad baddalu wa gayyaru ba'daka. Ya manzon Allah, wannan mutanen bayan ka bar duniya ka karantar da duniya addini, su he suka canza, su he suka canza shi wannan addinin, suka canza, suka jirkita, suka ƙara ko suka rage." Sai manzo Allah ce musu, "Haka suka yi?" Eh, ba su gamsu ba da kenan da ya kaga mala'iku ba za su yi ƙarya ba ko ba za su masa sharri ba. In dai mala'ika ya faɗi to tabbas haka ne. Sai manzo Allah ce, "To fasuqan anni, fasuqan anni, ku nisanta su da ni, ku nisanta su da ni." To a yayin nan ne sai a kama su bayan sun ga Annabi, a kore su, a tahi da su wuta. Kaga dan bidi'a a gaban Annabi, Annabi zai ba da umarnin a kama shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa Allah ya tsine ma wasu mutane ga su. Man gayyara manarar ard, wanda yake jirkita iyaka, mai gusa iyaka, Allah ya tsine mishi. Ko ta gida, ko ta kare, ko ta gona, ko ta ƙasa, Allah ya tsine mishi. Haka man awa muhdisan, wanda yake taimaka ma sababbin abubuwa. ‘Yan bidi'a abu ne a addini shekaru 30 da suka wuce babu shi, yanzu ne ya zo, sai kai ka zama mai taimakon shi. Abin nan sabo ne filin, aka tambaya a ce wane ya ƙirƙiro shi, ba a taɓa yin shi ba. To he kai zaman to kana taimakon shi, to Allah ya tsine ma mai taimaka ma wanda yake taimaka ma mabannata. Allah ta'ala samu dace. Da haka Allah yake cewa wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, kada ku sake ku yi wani abin da Allah bai ce ba ko manzon Allah bai ce ba. Kun gane ko? Wannan ya daga cikin umumin da shari'a ta ba da, ba a yarda ba a harkar shari'a kwata-kwata ka ƙara ko ka rage. Shi ya sanya azhar tana da raka'a huɗu, duk yadda kake jin ƙarhi da nishaɗi ba a yarda ba kai raka'a biyar. La'asar ba a yarda ba ka ƙara. Azumi ana yin 30 ko 29, wallahi duk yadda kake jin lahiya da ƙarfi ba a yarda ba ka yi azumi 60 ko 40. 30 ake buƙata, daga nan ba a buƙatar wani abu. Haka nan duk abin da ka sani na addini yana da ƙa'ida. Shi yasa malamai suka ce akwai bambanci tsakankanin ibada da mu'amala. Menene mu'amala? Mu'amala rayuwa da muke yau da kullum, maƙwabtaka, kasuwanci, auratayya, zamantakewa, wannan ana kiran shi mu'amala. Yanzu ka fito kana sai da shinkafa, mu'amala ce. Wane yana sai da moto, mu'amala ce. Wane yana sai da kankana, mu'amala ce. Wane yana sai da gero, mu'amala ce. Wane ya zo ya yi gida da shi da wane suka yi gida a unguwa ɗaya, duka suna mu'amala da juna. Wane ya je gida kaza yana son aure, mu'amala ne.
To shi ma'amala abin da yake buƙata halacci. In dai shari'a ta baka izinin ka yi, to kai za ka yi yadda ka ga dama. Ina fata kun fahimta. Yanzu sai da shinkafa, me matsayin shi a musulunci? Eh? Ban ji ba. Ko ba ku sani ba? Ka sai da shinkafa halak ne ko ba haram ne? Halak ne. Yawa, tunda Allah ya yarda ka sai da shinkafa, to ba a cewa he bahu 100 za ka saida daga nan ka ƙara. Kai ka ga dama ka kai har dare, ka yi sabkon hutawa, ko ka huto wajen 8, ko ka huto 9, ka kai 12 baka rihe ba, ka kai ƙarhe 1 baka rihe ba, wannan duk ruwanka. Ka saida tan tan, ka saida kilo kilo, wannan duk kai ka sani. Matuƙar abin da za ka yi halaka ne, ba a maka wani cewa sai ka yi koyi a nan. Ba a baka adadi, ba a baka lokaci. Haka aure halak ne, ma'amala ne, ba ibada ba ce. Shi ya sanya idan ka zo aure, wadda kaga kana so ita za ka aura, matuƙar ba haraman ba ce ka aure ta. Ai akwai mata da Allah haramta ko? To idan ta huta daga cikinsu, to shi kenan. Lokacin da kai kake son wannan, shi kuma in ka bashi ita kyauta da gida da mota biyu. Kai kuma lokacin nan kai kake ba da kuɗi ma a soka. To an yarda wani auri doguwa, wani auri gajera, wani auri fara, wani auri baka, wani auri mai kabri fara, wani auri mai kabri baka, wani auri siririya baka, kowa da yadda yake so ko. Shi yasa aka ce fankihu ma ɗaba, irin abin da kalar matan da suka kwanta muku a rai shi za ku aura. Ba an ce ba a'a, a nan ana buƙatar sai ka yi koyi da annabi. Yau ina za ka samu koyi da annabi a mata? Yanzu a ce sai ka samo mace mai kyau daidai da Aisha ba ƙureshiya, ai da har yanzu baka yi duk da makaranta ba wanda ya aure har yanzu. To dan tunda mu'amala ce an yarda ka je ka samu gajera, ta ƙauye ce, ta birni ce, a'a mai kyau ce, mara kyau ce, kai ka sani. In ta maka ba ruwan mutane, kuma in bata maka ba wani ya jira ka saki ya aura. Muddin mu'amala ce. To kun gane bambancin mu'amala ko? Ita umarni in an samu halaka ne ai abin kai ta kayanka. Amma ita ibada ita kuma ba ɗaya ba ne. Ita ko an samu halak ne, Allah ne ya ce ka yi. To baka isa ka zo ka yi, sai kuma manzon Allah ya gaya maka yadda za a yi, da inda za a yi, da ko nawa za a yi, da yadda ake koyi da annabi a cikin ibada. Kenan sai an samu mutabi'a da adadi, kaifiya, kammiya, makaniya, zamaniya, mutabi'a, sai an samu abu biyar. Fi abin da aka ce maka wannan ibada ce za a ma Allah bauta, yana buƙata abu biyar. Kaga azumi muke yanzu ko? To he da ya samu abu biyar, da huɗu kaɗai ya samu da ba za mu yi ba. Ai Allah ne ya ce mu yi shi. A ina? Ko ka tana mana aya?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kaga Allah ne ya wajabta muku azumin. Allah ne ya maida mana shi wajibi. To da Allah ya maida shi wajibi, sai muka taimaka ga dama mu ta yi kawai. Sai Allah ya ce a'a, sai da annabi ya yi azumi ya nuna mana lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Baban ba dama mu mu yadda muka ga dama. Sannan aka ce mana kuma azumin nan wata ɗaya ake buƙata, ba bi ba. Yadda kuma yanayin watan ya zo, in ya zo a 29, in ya zo a 30, shi dai watan za ka yi duka. Sannan yana da zamani, daga ketawa alfijir ake dakatar da ci da sha, sai rana ta faɗi, sun ma'atun masiyama ilal layli.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Sannan
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Kaga sai ku cika azumi har zuwa dare, he rana ta faɗi. Kaga an samu lokaci. In an samu watan Ramadan ake yi, an samu zamani da adadi da yadda ake yi, shine kame baki daga ci da sha da jima'i, kame baki daga zantuttukan banza, kame idanka daga kallon abin banza, kame kunnenka daga sauraron ayyuka na banza. Duk yana cikin azumi. To wannan duka in an sami irin wannan, to ya zama addini.
Ibada. To da haka duk mutumin da ya ce maka ga kaza ibada ne, sai ya gaya maka adadin da za a yi, da inda za a yi, da yadda za a yi, da nawa za a yi, kuma sannan annabi yaya ya yi ta. Domin in ka ce azumi, ya ce maka azumi annabi ya azumi, ya azumi, ya gaya maka. Haka ne? Haji, annabi ya yi haji, ya yi haji, sai a gaya maka. Sallah, annabi ya yi sallah, ya yi sallah, sai a gaya maka. Zikiri, annabi ya yi zikiri, ya yi zikiri, sai a gaya maka. Ya rarraba maka zikirin ma, akwai na bayan kowace sallah, akwai na sa riga, akwai na hutawa daga gida, akwai na dawowa gida, akwai na shiga kasuwa. Kaga kasuwa in zaka shiga akwai zikirin da annabi ya ce ayi. To wannan na kasuwar ba za ka yi shi ba a masallaci, he a kasuwar dai. To wannan shine ake kira addini, koyi da annabi, ba kai gaban kanka ba. Shi yasa hadisin Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, hina ba'asahu ila al-Yaman, sanda manzon Allah ya aika shi zuwa Yaman, ya je ya zamanto shugaba a can, ya zama limami, ya ba da sallah, ya yi alƙalanci, duka shine. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa bima tahkum, da me za ka hukunta mutanen da na aika ka za ka zama gwamnansu? Domin an tubura gwamnar, shine liman in ya zo, shine alƙali in ya zo, shine mai ba ku sallah in ya zo, shine zai ba ku karatu in ya zo, shine zai yi kaza, zai yi kaza, duk ayyukan addini shi yake. An gane ko? Yanzu ne ake yi ba tare da an yi haka ba. Sai ya ce, to da me za ka musu hukunci? Sai ya ce, bi kitabillahi, zan musu hukunci ne da littafin Allah. Qala sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce to fa in lam tajid, idan ka diba baka ga wannan hukuncin ba a cikin alqur'ani ba, kuma kaka zaka yi? Qala, sai Mu'az ya ce, fa bi sunnatir rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zan yi aiki ne da sunnar manzon Allah. Sai manzon Allah ke ce mai, to fa in lam tajid, idan baka samu ba ami a sunnar manzon Allah, ka diba ba ga hadisin da yake wannan abin ba, ya za ka yi? Sai yake cewa, to idan na wannan ijtihadin ra'ayi, sai in yi ijtihadi da ra'ayina. Ra'ayi shine abin da na fahimta daga Qur'ani da hadisi, sai in yi amfani da shi in musu hukunci. Sai manzon Allah ya bugi ƙirjin shi haka, ya ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah alladhi waffaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya datar da ɗan aiken ɗan aiken Allah, manzan manzan Allah, domin shi ai annabi aike shi, kuma annabi Allah aiko shi. Sai ce, to alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da ya datar da wanda ni na aika, ni kuma Allah ya aiko ni, lima yurdiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga abin da zai yi aiki da abin da manzan Allah ya yarda da shi. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbali ya ruwaito shi da Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah. Anan abin da za mu kalla, wajtahadihi, zai yi ijtihadi ne ila ma ba'da kitabu wa sunna, bayan abin ya gani baya Qur'ani da hadisi. Ashe Qur'ani da hadisi ake gabatarwa kan kowane ra'ayi kafin ra'ayin wa? Komin iliminka, Qur'ani yana gaban iliminka, hadisi yana gaban iliminka. Komin walitakakka, to wali ya kai annabi ne? Zan ce waliyin duk barazanar shi take, ni jikan annabi ne, ku girmama ni dan ni jikan annabi ne. To jikan da ya raka da'awa da kakan shi, ai inda zaka duba ma wani ba ma jikan annabin ba ne, mun san kakan shi. Ko me yasa baka yi amfani da kakan naka ba? Dan kakan naka bai da wata alhurma, amma sai ka jingina da annabi, ashe annabin ya da daraja. To shi ya sanya duk abin da aka ce annabi ya ce, Allah ya ce, to nan ake tsayawa. Idan Allah ya yi magana, manzan Allah ya yi magana, to zance ya ƙare. Innama kana qaulul mu'minina.
كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا
Wa ulaika
وأولئك هم المفلحون.
Allah ce innama kana qaulul mu'minina, kawai ba wani zance na bi, zance ɗaya tak ne. Maganan mai imani namiji ko mace, idan Allah da manzo suka ba da umarni, Ca suke mun ji maganar Allah da manzo, mun musu biyayya, mun bi, mun sallama. Daga nan mai imani ya saki ra'ayinsa, ya saki ra'ayin kowa, ya bi mi Allah da manzon shi. Allah ce wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu cin nasara. To dan haka nan la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah fi ma amarakum bihi, cikin abin da aka umarce ku da shi. Inna Allaha, lalle Allah, sami'un, mai yawan ji ne, li aqwalikum, ga maganganunku, alimun, sannan Allah masani ne, bi niyyatikum, da niyoyinku. Sai Allah ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya sake kiran masu imani ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wannan shine ladabi na biyu wanda Allah ya ladabtar da mu'minai. Ai la yarfa'u aswatahum bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fawqa sautihi. Idan ana magana suna gaban annabi, kasa raka magana da ƙarfi ana jin muryar ka sama da muryar annabi. Idan ana wato Ibn Arabi, Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ba Ibn Arabi ba, kar ku manta malamai biyu, akwai Ibnul Arabi al-Maliki, akwai Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, ba shi ba mai alif da lam din, mai ma'arifai al-Andalusi din, mutumin ƙasar Isfan shi ake nihi. A cikin tafsirin sa ya ce matsayin manzan Allah yana duniya, to irin wannan matsayin gare shi bayan ya bar duniya. Idan ga annabi a gabanka, girman da zaka bashi to shine zaka ba irin wannan girman zaka ba annabi bayana. Mun fahimta? Ba he in annabi yana gabanka ba ne zaka bashi daraja. A'a, daraja in zaka ba annabi daraja 1000 dan gashi kana ganin shi yana magana da kai, wane ika zaka ce to haka in baya nan sai aka ce maka annabi ya ce kayi kaza, kuma ya tabbata annabin ne ya ce, to daraja 1000 zaka ba wannan magana. Mun fahimta ko? Ba bambanci tsakankanin annabi yana tsakankanin mu a raye ko kuma Allah ya karɓe shi ya koma ga Allah, matsayin annabi duk ne. Yadda yana raye shine shugaba, to baya raye ma shine shugaba. Yadda yana raye shine kotun koli, daga shi an tsaya, to baya raye ma shine kotun koli, daga shi an tsaya. Yadda yana raye shine abun koyi, to baya raye ma shine abun koyi. Ifta hayyan wa mayyita ya rasulullah, kamar sai na Abubakar ya faɗa. Da haka la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka daga muryoyinku fauka sautin nabiyyi, sama da muryar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya ce idan ana hatta da kiran annabi ya sha bamban da yadda muke kiran junanmu. Ni yanzu ina iya ce ala ramma Mala Abubakar, in kira shi daga nesa in ce yaka, ko shi ya kira ni Mukhtar, eh ya zo, haka ne? To shi annabi ba a mushi wannan, sai dai a ce a zo kusa da shi, a ce da murya mai taushi, mai nuna daraja, ka ce ya Rasulallah, ya nabiyallah. Haka za a yi, kuma ƙasa-ƙasa da muryarka, saboda Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Allah ce kada ku sanya kiran annabi, kiran junanku ya zamanto, kiran annabi ya zamanto kamar kiran junanku. Yadda zaka iya ce ma abokinka wane, shi ma annabi ka ce mishi Muhammadu, ba a cewa. Shi yasa ko sunan shi aka kama aka ce manzan Allah, to sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, shine ladabi. Kuma yin haka din shine zaka samu addu'an mala'iku da an ce annabi Muhammad ka ce sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan ba a ɗaga murya a gaban annabi, kuma ba a ɗaga murya a saman muryar annabi, kuma ba a daidaita murya daidai da muryar annabi. Kamar yanzu a ce ga hukunci da shi da na annabi duk ɗaya ne. Da haka muke ganin kuskuren da wai wani mutum ya ce a Kano, Mu fa za mu iya take wuyan annabi idan ya ce ba zai bi ba shehu. Kuma inda annabi zai zo nan, mu ko kallon shi ba mu yi ba, inda shehu mu yana gaban mu, shehu mu muka damu da shi. Wannan mutum hukuma ta yanke mishi hukuncin yayi ridda, ya kafirta da wannan magana, domin babu wani mutum da ake gamawa da annabi. Kuma shi mutumin inda yana da rai ba zai yarda a gama shi da annabi ba. In ko ya yarda aka gama shi da annabi, yayi shiru ya ji daɗi, ya hallaka. To wannan abu kaga bai da rai aka yi. Da haka wannan zance zancen banza ne. Kuma babu wani mutum da in aka ce annabi ya ce za a waiwaya a ce akarmakallahu, to kai kuma me kace? Babu akarmakallahu an. Shi ma akarmakallahu yanzu ya koma farar hula talaka, ya koma. In ana magana annabi, ai zancen ilimi ya ƙare, zancen karatu ya ƙare, zancen daraja ya ƙare, zancen baiwa ya ƙare, zancen walitaka ya ƙare. Duk an sa wannan a kwandon shara, yanzu zancen annabta ake. Idan kuma akwai wani mai ja cewa annabi bai hiba malamin shi, to ya ja mu gani. Da Allah huto mu ji shi. Dole ka yarda annabi ya hi malamin. Duk da ma ana azarbabi a ce wasu su ce wai malamansu an ba su ilimin annabawa gaba ɗaya, ƙarya suke. Ba annabawa duka ba, wallahi kowane annabi daga cikin annabawa babu wani malami a cikin malamanmu da ya samu ilimin shi. Kowaye malam. Jama'a, ku raka rufa ma kanku asiri, ku daina wasa da annabi. Kar annabi ya zama abun wasan ku har a wayi gari kun dasa raina annabi a cikin zukatan mutane. In kun lura, mutane wasu sun mai da sunan annabi ya zama abun wasa fa. Dan wasan maciji in ya zo sai ya yi shimfiɗa da zancen annabi. Ai annabi Muhammad ma, mu ina al'ummar annabi Muhammadu, ina wanda ya imani da annabi Muhammadu, kuma dan ci zai. To kaga wannan wasa da aka buɗe da sunan annabi, wata rana in wani mutumin kirkin ma ya zo ce maka ina masoya annabi, ka ɗauka wancan lalataccen ne. Kun ga kun sa ana ƙin annabi dalilin. Wallahi ku ji tsoron Allah. ‘Yan sai da magani, mutane sun zamanto da sunan annabi suke ƙarya. Wallahi ‘yan fowan nayan masu yin cutan mutane su damfare su su gudu, wallahi za ka ga suna ta kama ka san annabi da baki. Shi yasa wani mutum sai kaga in ana zancen san annabin ma ya tsorata. Mugun fasiki, azzalimi, dan koren Yahudawa wanda ya taho ya bata al'adar al'umma, ya maida su zaman to fasikai. Kuma sai ka ji in ya ga za a gane shi, sai ya yi waƙa, ya yi rawa, sai ya ce annabi nama. Wai wato ya samu kariya duk iskancin da a ce akwai yana san annabi. Wato nan yana tabka tsiya, yana tattaɓar gaza, yana ɓadda al'ummar annabi, kuma hey wata ƴar guntuwar waƙa. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba za ka yaudare mu ba. Ku gane mu 'yan Afirka an jima ana yaudara. Amma yanzu kun ga ai rana ta huto, an fara ganin mai yaudara ko? Yanzu duk wani mai yaudari ana iya gane shi. 'Yan Afirka dama ana ganowa ne ku kuna sauƙin yarda da yaudara. Sai mutum ya zo, yanzu dan Allah ina ɗan fim, ina maganar annabi tare da shi? Wai da ni ku tsaya, wai wasan kwaikwayo ma asalin shi suwa suka fara shi a duniya? Ai ya kamata mu san asalin abin. Wasan kwaikwayo asali suwa suka fara yin wasan kwaikwayo, tiyatar? Yau za mu ji shi insha Allah. Shi tiyatar Yahudawa suka fara shi. Sanda aka kawo musu shari'a a cikin Attaura, ku riƙe ta, suka ga wannan shari'a ta Attaura ta musu tsanani, ta musu iyaka da cin duniya, bata ba su ba damar holewa da sheƙe a yasu. Sai suka ce a yi watsi da wannan littafin.
Sai suka yi watsi da littafin Allah wara'a zuhurihim, bayan bayansu. Alƙawalin Allah da ya ce ku riƙe littafin nan kuma ku bayyana littafin nan ga mutane, la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu, fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtarau bihi samanan qalila. Sai suka yi watsi da shi bayan bayansu. Ba sa iya yin aiki, suna da sha'awar zina, suna da sha'awar caca, suna da sha'awar luwaɗi, suna da sha'awar ha'inci, suna sha'awar, kuma littafi ya hana. Sai suka ajiye littafin, suka bi son zuciyarsu. To kuma suna da al'adar so suke a raƙa yabansu, a ce mutanen kirki ne. Su kwana suna zina, suna ma 'ya'yan mutane ciki, su damfare ku, kuma so suke ku ce mutanen kirki ne. Wala tahsibanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kada ku yi tsammanin mutane suke alfahari da abin da aka ba su, suna son a rinka yabansu da abin da ba sa iya aikatawa. Kai ba wani waliyi ba ne, ba wani mai tsoron Allah ba ne, mazinaci ne, kuma so kake a ce waliyi. Ka ga dabarin zina, ga kuma ga a gurin rai, ka gama walitaka da zina, da matan mutane ta yi ciki da an bincika da kai, iyan mutane ta yi ciki da an bincika da kai, duk inda aka yi wani tsahi da damhara da karɓar kuɗin mutane da an bincika ku ne. Kuma ga kuna so a ce waliyan Allah ne ku. Kaga yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna san a rinka yaba musu da abin da ba sa iya yi. Ɗabi'ar Yahuda kenan. To yanzu tunda ba sa tare da littafin Allah, sun kangare, sun zama fasikai. Yanzu suna so su isar da wani saƙo, domin duk yadda al'umma ta lalace akwai saƙon da ake so a isan mata na gyara, ko da ya yake. To tunda gyara ana yin shi da littafin Allah, kai kuma kai watsi littafin Allah, in za ka yi gyara da ni za ka yi shi? Sai ka ɗauko wani abu ka yi. To sai suka ɗauko tiyatar, sai suka mai da tiyatar, sai a samu mutane su zo su yi tiyatar ɗin wani abu da ake so a bari, sai su yi tiyatar ɗin munin shi. In kuka kalla kuna dariya, ku ce abin da ashe bai da kyau, abin da ake so a yi tiyatar ɗin shi. Duk wanda kaga ɗan wasan kwaikwayo, Ƙur'ani ne da hadisi ya gagari aiki da shi. Ah, kai yanzu waɗannan 'yan Kannywood ɗin, yarinya ce budurwa baliga, ta caɓa ado, darakto da akto da mai kyamara, dukkaninsa Allah ya ce wa ƙullil mu'minati yaghdudna min
للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
To wa ƙullil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Wal yadribna.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Wala yubdina zinatahunna.
زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو ما ملكت أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
أو نسائهن. Ya isa nan. Kaga ai waɗannan da akto da darakto da wane ne na fim da mai kyamara da mai wannan da producer suna cikin uwa ubanta ne ko kananta ne ko wanta ne wannan da take gabanka. Ta dankara ado, ta caɓa ado, ta yi tsaye gabanka. In ba komi ma a wannan ayar zahiran an ce haramun ne abin da kake. Ƙur'ani ya gagare shi aiki ko bai gagare shi ba? Ka rasa duk yanzu kai kanka ga abin da kake, kana da buƙata a saka gaba a karantar da kai addini ka daina iskanci, kuma kai ne za ka gaya mana wai har wani abin da zai amfani mu. Kana cikakken ɗan iska mara tarbiyya, kana rawa da 'ya'yan mutane, kana rawa da ɗiyan mutane. Yanzu kai ka so a yi rawa da ɗiyarka ko da uwarka? Wannan da suke aktocin wannan gwannan rawan wannan, da Allah inda a yi wani fim ku yi rawar da kai da uwarshi a sa a gidansu, ya kalla?
Wai ka zo dan rishin kunya, wai ka ce wai karantarwa kake, wai har a cikin zama har wai wani ma wai masoyin annabi ne, har ana cewa ma wai ya fi sauran jama'a san annabi. Dan kun rena ma mutane hankali, ga ku kuna yin abin zahirin, kun zo kuna yakar addini. Allah ta'ala samu dace. To dan haka nan Allah yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahabbata a'malakum wa antum la tash'urun. Idan kuka yi haka, kuka bayyana magana ko kira a ga annabi kamar yadda kuke kiran junanku, ayyukanku za su lalace alhalin ba kuma san sun lalace ba. Sai Allah yake cewa
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ke cewa innal ladhina yunadu, shine ko? Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati innal ladhina yaghudduna aswatahum, lalle waɗanda suke takaita muryoyinsu inda Rasulullahi, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yi muryoyinsu ne ƙasa, ba sa ɗagawa. Kuma duk abin da aka ce annabi ya ce, sun yi haƙuri da ra'ayinsu ko ra'ayin wurinsu. Allah ke cewa ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum, waɗannan su ne Allah ya cika zukatansu, ya jarrabu zukatansu bilitaqwa, da tsoron Allah. Wannan tsoron Allah ne Allah ya sa musu a cikin zukatansu. Hemi ne ƙarshen aya?
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Lahum magfiratun, irin waɗannan suna da irin wata gafara daga wurin Allah, wa ajrun azim, da lada babba mai girma. Sai Allah ke cewa
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Innal ladina yanadunaka min wara'il hujurati, lalle waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan katangun matanka, bayan katangogin ɗakunan matanka, Allah ya ce aksaruhum la ya'qilu, mafi yawan su ba su da hankali, ma'ana suna da ciwon gidadanci da ƙauyanci. Malamai suka ce abin da yasa aka ayan ta sauka, akwai wasu bayin Allah da suka zo daga ƙauyensu, suna so su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su musulunta. Sai suka zo aka ce yana ciki, madadin su zauna su jira in ya huto ko, to ba su zauna ba, suka jira, sai suka shiga cikin gida ba izini, kuma ba su san a wani ɗaki yake ba. Sai kowa ya je gehen ɗaki ɗaya bayan ɗakin, sai suke kira, "Ya Muhammad, ya Muhammad." Su a nasu hikimai, duk inda yake, in a wancan ɗakin yake to ya ji, in a wancan ɗaki yake, kowane ɗaki dai akwai mutum a bayan ɗakin yana kira. Kaga dole sauti ya kai mishi, ko suka cika gidan da hayaniya. To wannan abin ba abu ba ne wanda manzon Allah zai ji daɗin shi. Ya fito, "Me kuke nema?" Suka ce sun zo ne su musulunta, suna alfahari ai su suka kakansu ba ya ƙasa akai ba. Eh, su ne wanda ƙarshen aya ake cewa suna yin gori akan su sun musulunta, alhalin Allah ne cancanta musu gori domin shi shirye da su. To shine Allah ya ce masu yin haka din to la yaqiluna, ba su da hankali. Ba hankali irin na hauka irin na bugu ba ne, hauka ne irin na wayewa ta zamantakewar birane. Domin komin hankalinka, idan a ƙauye kake, gidanku da makwabcinku ku huɗu ko ku biyar, kai ko ku 20 ne, ku kaɗai ne kuke rayuwa, iya ya ku ya ku ne. Idan ka zo gari babba da ya hina ku, wanda yake da tarin mutane sun kai 2000, to sai an koya maka zamantakewa, domin kai abin da ka saba zamantakewa da 'yan gidanku kawai. Nan kuma za ku zama da waɗanda ba 'yan gidanku ba. Akwai buƙatar mi? Akwai buƙatar a koya maka zamantakewa. Hatta da yaro in ya gama university, an sallame shi, ya samu jarrabawa, ya samu wannan ɗin shi, license ɗin shi, ko kuma ya samu master ɗin shi, ko ya samu ma doctorate ɗin shi. To idan zai taho, akan samun wani dattijan professor ya kiran shi biro, ya zamanar da shi, ya koya mishi yadda ake zaman duniya. Me ya sanya ake so a koya mishi zaman duniya? Ai ya taso ne a cikin zababbun mutane, saboda ya yi école primaire, ya kada 'yan garinsu, aka zo certificate ya samu ko wanda suka yi école ai kasan dewa ya bari, aka zo sai eje.
Aka zo wajen yin brevet, mutum nawa ya kada? A nan ɗaruruwa ne. Idan a can su 30 ne a primaire ɗinsu, a nan sai ya je ka sami su wajen 400 ne. Shi ma ya kada su, ƙila ya samu écrit. Ba su yi ba, su 15 suka wuce. To sauran wannan a cikin 300 an hudda 15, sauran 285 suna ina? Duk sun koma gida. Shi ke ne a zo lycée. In an zo terminale, nan ma kaka za a yi su wajen dubu da wani abu ko? Sai a zazzage, a zazzage, duk sauran su koma, mai aikin katako ya tahi, mai gini ya tahi, mai noma ya tahi ko? Sai in an taɓa sa riƙa ciya saba, saba wani, amma dai bai saba komi ba. Saba ɗin kaɗai iya an kada shi. Kai kuma ka zo ka wuce, sai ka kai ka university. Kenan na Tawa, na Zinder, na Niamey, na ina, na ina, kuma a Zinder in ka zo na Dungass, na Malawa, na Tsatsunburum, na Matameye, na Kance, na Garagumsa, na wajen Walalewa, na ina, na Gure, na Kelle, an tattaro ku da kuka samu. Kun kowa ya zo daban da bac ɗin shi, kun zo university. Kuma university ɗin kun shekara 4. Yanzu duk wanda kake tare su ɗin nan wayayyu ne, zaɓaɓɓu ne, ba sakarkaru ba ne. Kowa na aiki da hujja. Yanzu ka ƙare da wannan licence ɗin kuma ka tafi kai master. Ka ƙare ka tafi ka je kai doctorat. Yanzu kuma za a baka doctorat ɗinka ka dawo. Ina za ka dawo? Waɗannan da ka kada, wurinsu za ka zo, ga gidanka ga na wane, ga motarka ga ta wane. In za ka taho a mota, wane zai ƙetara kwalta, bai ma iya ƙetarawa ba. Idan ka ce he sun maka yadda kake a university, kowa wayayye, to kai ma yanzu da ka tashi daga ilimi ka koma mahaukaci. Sai a ce maka to yaka, yanzu za ka koma cikin wanda ba su samu zawwa nan ba, ka kada su. To in ka koma, ba fa su za su bi ka ba, kai za ka takaita ka kwantar da hankalinka ku tafi tare. Wani za ka tarda shi firamaren ma bai ba. In ana zancen firamaren ya ce mi haka nan. Kuma shi ne abokin zamanka, da shi za ku yi ma'amala. Ka gama wannan, in ka zo kai likita ne, wani zai zo ya ce maka, "Na zo, me yake damun kai?" Ce, "Haba likita, diba mana. Sai na gaya maka abin da ke damuna, kai da ka tafi kai karatu aka baka kuɗin iyayenmu, kuma ka ce wani baka san ba abin da ke damuna." To kaga ba faɗa ba za ka tada. Inda ya san yadda karatu yake ba zai haka ba. To sai ya kira ka ya ce maka, "To kaji, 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 ka gani dai professor ne, karatun da kake nema ni kaga shekara ta kaza da samun shi, na yi aure bakka, ina da gida bakka, ina da mota bakka, ina da aiki bakka, yanzu kai kake nema. To inda za ka je ka yi haƙuri da kaza da kaza da kaza," sai koya ma zaman duniya. To yanzu su ma ne ake koya musu yadda ake zaman duniya. In an zo gida, zaunawa ake, mai gidan yana nan, eh, inda hali ka ce, "To yaro, eh, shiga kai sallama," ka ce akwai bako yana sallama. In ya turo ce, "To bako ya jira," to sai ka zauna ka jira. In ya fito, a bako ne, eh, ku gaisa, ce, "To madalla." In ya ga dama shiga da kai, in ya ga dama sallame ka nan ƙofa kai ka. Amma ka zo ka yi ta daka sallama kana leƙa, ana bako ne, jira ne yake, daga nesa nake. To wannan ba ɗabi'a bace ta 'yan birni, ɗabi'a ce ta 'yan ƙauye. An gane ko? Ka riƙa cewa wallahi banza da ni, wai da naje aka ce yana barci ba za a tada shi ba. A'a, idan kai barci a wurinka ba aiki ba ne, a wurin wani aiki ne. Domin abin da yasa kai baka da abin yi, kayi da sahe, kayi da rana, kayi da daddare. Ya barci me za ka yi? Amma wannan mutumin ma'aikaci ne, ya je biro, yana zamne ana ta ka dossier wajen 500, ko banki ne, ana ta lissafin miliyarori, yana bin su ɗaya bayan ɗaya don ya tace kuɗin al'umma. An yi wajen awa 18 bai kwanta ba. Ya zo ya samu zai kwanta, kuma ƙarhe kaza ake jiran shi, sai ka ce a tado ma shi kamar shi zancen banza. Likita ne ya je likita awa 24 ya yi a tsaye na ta duba marasa lafiya. Yanzu an ba shi dama ya zo ya huta. Wannan hutun nashi tana iya yiwa a kira shi a ce ga wani an zo da shi urgence, ban mai iya he kai. Kenan bai kamata ba kai da ba urgence din ba kuma ka sa a tado shi. A'a, abin da ya sa na tado ka ranka ya daɗe, ina zance da kai kace za ka bani jika 2. Ya ja, ka ƙyale shi ya barci shi. Shi zan yi, amma a ƙauye to ni na gaji da barci na, na yi jiya, na yi shekaran jiya, na yi shekaran jiya waccan. An yi wata 2 wani ma bai ba sallama, kai sallama, da ka sallama sai in huto, ba matsala ba ne. Dama ina neman abokin zance. In na kama raka ka sai ka gaji.
Dan bani da abin yi, kai ma baka. An gane bambancin ko? To wannan shi ne. Allah yake ce akasar hum la yaqilu, sai Allah yake ce walau annahum lokacin
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Su lakana khairan lahum, lalle da wannan abin da shine zai zame musu alkhairi. Wallahu gafurur rahim, amma Allah mai yawan gafara ne, tunda cikin rishin sani ne, ba da gangan ba ne, su sun ɗauka ba matsala, to Allah ya gafarta musu. Rahimin kuma majiƙai ne, zai ji kansu. Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana. Kaɗawa Ubangiji Allah ka tsare su sai sun kai ga wannan aikin. Duk waɗanda suke ƙulla makircin a yi sauri a koma tafarkin demokuraɗiyya, Allah ka gajiyar da su, ka ƙara dankwashe demokuraɗiyya ta yi ƙasa, sai an gyara ƙasan nan gaba ɗaya. In ma za mu koma, ya Allah, mu ba demokuraɗiyya ba za mu koma, za mu koma mulki dai, mu zaɓi shugabanmu, amma ba dole ba ya zaɓi ɗan demokuraɗiyya. Mun ƙare da 'yan demokuraɗiyya. Su 'yan demokuraɗiyyan ma so muke su tuba, su yi ta ma Allah istighfari, su dawo su kwaɗe da mu. In za a ba su mulki, a ba su mulki dan suna 'yan ƙasa, ba dan suna 'yan demokuraɗiyya ba. Kullum ina so ku gane bambancin ɗan demokuraɗiyya da zaɓaɓɓen mutum. Ba zaɓe ba ne demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ita ce kana yaron turawa, sai abin da suka ce ka yi, sai abin da suka ce kakka yi, kuɗinka su ce kasu nan, dukiyarka su ce kata nan, ƙasarka su ce a yi kaza, wani wuri su ce a yi yaƙi, wani wuri su ce kar a yi, wani wuri su ce kar ku yi noma, wata kasuwancin ku su kasara su, wasu makamfanonin su kashe su. To wannan ita ce, wannan karɓar umarni shine demokuraɗiyya, ba zaɓe ba ne. Don haka nan ana iya zauwa mu zaɓe ka, ka mulke mu, amma ba demokuraɗiyya ba ce. Domin in turawa ba sun baka ba izini, umarni ka yi aiki da umarninsu, to a wurinsu ba ɗan demokuraɗiyya ba ne. Su sun yi demokuraɗiyya ne don su juya mu, su zamanto remote control na sarrafa shugabanninmu, irin yadda kake canza tasha. To haka suna zaune daga ƙasashensu, suna ce ma mutanenmu ku yi kaza, wuri kaza a yi kaza, kuɗi kaza da za a kashe kar a kashe, asibiti kaza kar a inganta ta, wane kaza kar a yi, hanya kaza kar a gyara ta yanzu sai lokaci kaza, kaza kaza, ma'aikata kaza an rufe ta, ba yanzu ba za a yi ta. To haka suke so su baka umarni. Su kuɗin yana zuwa gare su ƙasashen su lafiya lau, ko kuma kuna cikin wahala da talauci. To wannan su ne demokuraɗiyya. Sa muku talauci, rishin masana'antu, rishin aikin yi, bambancin ƙabila, bambancin majahohi, bambancin gari, bambancin gida, rigima kowa na yi da ɗan uwan shi, sannan da sauƙaƙe kashe-kashe. Shi yasa muke mamakin mutanen da suke cewa wai za su zo su ba da shawara wata rana Nijar za ta koma demokuraɗiyya. Muka ce to shikenan, ai kun haɗi mun ji shawarai. Tambaya biyu za mu ku ba mu amsa. Idan aka yi demokuraɗiyya, ladan mu nawa? Eh? Mun samu aljanna idan mun yi demokuraɗiyya? Ba ta samar da aljanna? Ba addini ba ne. To shikenan. To wani abu ne na duniya. To he mai lissahi da Allah muna so ku gaya mana, tunda duk abu in za ka yi shi ana so a gwada maka amfanin shi. To so muke ku gwada mana amfanin demokuraɗiyya a inda ake yin ta. Yanzu kamar Najeriya suke cewa za su yi, mu tambaye su. To da Allah ku gwada mana roman demokuraɗiyya wanda kuke sha har zai burge mu mu ji. Sai mu fara tambaye 'yan Maiduguri, da Allah Maiduguri, me roman demokuraɗiyya a wurin ku? Barin gidajen wani ya bar gidansu? He mu tambayi 'yan yammacin arewa maso yamma su kuma, da Allah ina so, muna so 'yan jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da Neja da wannan, da Allah an ce demokuraɗiyya da romo, da Allah ku kuka yi demokuraɗiyya tun daga 1999 zuwa yau, bisa demokuraɗiyya kuke shekaru nawa kenan? 1999 zuwa yau 25 ko ba a canza ba, ba a samu matsala ba, demokuraɗiyya ce gangariya. Da Allah an ce kuna ɗanɗanar romanta, kuna dangwalawa da biredi kuna ci. Mu kuma ban mu ta, ta kubce mana. Da Allah ku gwada mana roma mu ɗanɗana mu ji yawan magin ciki da gishirin ciki da ɗanɗanon ciki. Wannan kidnappers ɗin, samu wasu Bello Turji da Dogo Gyaɗe da Damana da Sa'ado Aleru da su wane ne ɗan ƙarami, samu wasu ce roman demokuraɗiyyar da kuke cike na an hana ku noma, An hana ku kiwo, an hana ku kasuwa, an hana ku sana'o'i? Ko wannan tare hanya ana kwawososo akan mota ana ɗauke shinkafa da taliya, shine roman demokuraɗiyya? Mutane sun zama 'yan wasoso, 'yan warce, 'yan daba, shine demokuraɗiyya? To ni romanta ne ban gani ba da har ake gayyata wani ya shiga. Batta da lada a lahira, batta da lada a duniya, yau wai ina dalili? Allah ta'ala ya samu dace. Da Allah ka ma ƙasar mu albarka, Allah ka zamanar da mu lahiya, Allah ka ganar da mu gaskiya ka ba mu ikon binta. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min alkhairi fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda ilayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa atubu ilayka. Allahumma aminna fi awtanina wa aslah wulata umurina fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.